Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya ci bashi kashi na 7. Arham, ina so ka binciko mana waye Alƙasim, a kuma kawo shi nan zuwa gobe za mu zauna da shi. To Daddy, Arham ya ce, wanda tuni ya ji wani tausayin Zaitun ya kama shi. Afifa, na'am yaya, ta amsa muryarta a dishashe saboda kukan da ta ɗarsa. Ba na adireshin inda kuke kai ɗinki ke da Zaitun, idan ma kina da lambar shi telan ki bani, in ji Arham fuskar shi ba yabo ba fallasa. Jikinta na rawa ta ce ban da lambar shi, amma a unguwar Sabon Gari shagon su yake, layi na 4. Akwai shaguna da gabas, to shagunan su ne na 3, an rubuta matasa, nan ne shagon su, sunan shi Alƙasim. Hajiya Ulfa ta ce amma Afifa sai na saɓa miki, kenan ke san komai kuma baki faɗa wa 'yar uwarki ta daina abin da take yi ba saboda bai dace da ita ba. Ummi, ban sani ba, ban san komai ba, iya abin da na sani muna zuwa shagon wurin kai ɗinki ko kuma idan an gama mu karɓo. A iya sani na Alƙasim yana da kirki, bai taɓa mana maganar banza ba, tare muke zuwa da Zaitun mu dawo tare, sai wata ran kawai take zuwa ita kaɗai idan wani uzuri ya gitta mini. Iya abin da zan ce na san yana son ta, ita ma tana son shi. Kuka ya ci ƙarfinta shi yasa ta yi shiru tana gunjin kuka, sam ba ta so hakan a tsakanin Alƙasim da Zaitun ba. Arham tashi yayi yana gyara tufafin shi ya ce Daddy, bari na fara neman shi ko Allah zai sa yi nasarar ganin shi. Daga nan ya wuce bayan ya ajiye jakar shi wurin. Hajiya Ulfa da Maman Arisha da Umman Mima haƙuri da baki suka ci gaba da ba Momi, yayin da Daddy suka fita tare da ƙannen shi suna ci gaba da tattaunawa. Saman kafet ɗin na yi kwance ina rera kuka. Anty Aida tallafo ni ta yi a jikinta. Afifa da Arisha suna faman rarrashi na. Mima kuwa tashi ta yi ta fita zuwa sashen Nanna. Hajiya Ulfa Umman Afifa ta ce Allah ya sa a gama maganar nan a turbuɗe ta cikin sauƙi ba tare da wani tashin hankali ba, saboda ɗazu Adham ya yi mini waya za su dawo dukansu rana ɗaya, har ma Arshad ya ce a yi mishi awara da dambun naman rago, ni har na manta saboda hankalina a tashe yake. Hajiya Warisha Maman Mima ta ce ni ma tun jiya Asad da Asrar sun mini bayani za su zo, sam na manta, kuma Zaitun na raina tunda abbansu ya faɗa mini ba ta jin daɗi. Na ƙosa safiya ta waye mu shiga in duba ta. Hajiya Raina Maman Arisha numfashi ta sauke sannan ta ce Allah ya sauƙa ya kawo mana su lafiya, da yardar Allah komai zai zo da sauƙi, ai tunda sun gama bautan ƙasa dukan babu laifi, kuma Nanna ta gama zaɓa musu mata, su ma 'yan matan ta yi musu mazaje, yanzu sai a yi auren nan kowa ya huta tunda suna da gidajensu da ayyukan yi. To me za a jira? Na san za a shawo kan Nanna kan batun Adhan da Zaitun. Masifar tsufa ne kawai, amma ai idan aka yi tunani ciwon mace na 'ya mace ne. Haka dai suka ci gaba da firar 'yan bautar ƙasar da jefi-jefi suna bani baki tare da mini wa'azi akan in cire damuwa, kowa ya san ƙaddara da sauransu. Sai duk na ji a cikin kashi 100 na damuwata na samu sauƙin kaso 20, amma har yanzu ina tunanin su waye iyayena kuma suna ina, shin kyautar da ni suka yi ko kuwa su Momi suka nemi a ba su ni. Sai wajajen azahar sannan falon yayi tsit don kowa ya koma nashi ɓangare. Momi ma aiki ta kira ta ce ta tafi ta gyara mana ɗakina, a gyara komai sannan a yi watsi da abubuwan da na faffasa. Daga nan ta kama ni zuwa bayinta, ruwa masu ɗumi ta haɗa mana na yi wanka. Wasu kayan Momi ta ɗauko mini ɗakina na sa, sannan muka tada sallah. Ina gama abinci na ga Momi ta ajiye mini tare da ta sani a gaba in ci. Hanci na na toshe saboda zuciyata da na ji ta hayyaƙo, ganin hakan yasa ta kwashe abinci. Bayi na shiga na dinga tuzgar amai. Daga bisani na wanke bakina na yi na fito ina rangaji. Shayi mai kauri Momi ta haɗo mini tare da tambaya ta yanzu me nake sha'awar ci. Ɗan wake na ji ya fito daga bakina, nan ta fita ta sa a yi mini ɗan wake. Ni kuma shayi na sha, magani na ɓalla, sannan ta shafa mini rob don rage ciwon jiki. Umarni ta yi mini da na hau gadonta in kwanta. Kai na sunkuya na miƙe na isa ma keken gadonta na kwanta lamo. Ita kuma ta fita daga ɗakin. A lokacin ban san yadda zan fasalta irin yanayin da na riski kaina a ciki ba. Wani abu na ji ya taso mini daga jijiyar ƙafata har zuwa maɗigar kaina. Ji nake kamar jinin da ke gudana a jikina ya daina kai kawo. Na samu kaina cikin matsananciyar damuwa mai matuƙar jirkitar da tunani. Ji nake kamar ba ni ba. Tausayi da ƙaunar Momi ya ƙara ɗarsuwa a zuciyata. Wannan gata haka kuma wai ba ita ta haife ni ba. Hannuna na kai ga shafaffen cikina ina lalubawa sama da ƙasa. Numfashi na sauke na ce Allah na gode ma. Ajiyar zuciya ina ci gaba da tunanin duniya mai rikida kamar hawainiya. Ban san lokacin da bacci ya sace ni ba, yayi awon gaba da ni.
Nanna, ashe dama ita wannan Zaitun ɗin ba 'yar gidan nan ba ce? In ji Mima tana mammatsawa Nanna ƙafa. Me ya haɗin kifi da raska, Rumana? Ai hanyar jirgi da mota daban. Sai da suka ji suka gani suka ɗauke ta ɗiya. Gashi nan tana neman tsunduma su ramin kura. To Nanna, ai mu bamu sani ba. Don da na san bare ce a cikin mu ba zan mata nasiha ba bare shanye mata iskancin da take a gidan. Tana wani sangarta kamar dai gidan ubanta. Ai yanzu ƙarya iya yi da rashin kamun kai ya ƙare. Duk wata cika ta da tumbatsa a kansa ƙananun kaya ya ƙare, yanzu dole za ta bar gidan nan. Ƙwarai ma kuwa, don ba gidan ubanta ba ne. Na gane tsintacciyar mage ba ta mage. Ai duk na ƙyale su ne saboda ni kaina yarinyar ta shiga raina. Na saba da ita, amma wallahi ta gama komawa gaban uwayenta. Nanna, kar ki yarda da wannan abun kunya har ina. A ce kamar gidan nan za a haifi ɗan shege sai mu zama abun kwatance. Mutane za su fara nuna mu idan mun fita unguwa ko makaranta inda ba auren gida aka yi mana ba. Wallahi Nana, har mazan aure sai mun nema mun rasa. Mima ta ce cike da iya gulma. Ta ƙara kallon Nana tana mere da baki. Nana ta yi shiru kamar mai nazari. Nisa ta ce, Nanna, wai su waye iyayen Zaitun? Nanna goge hawayenta ta yi ta ce, takwarata za ki gansu, ai ba ɓoyayyu ba ne a gidan nan. To yanzu kenan babu zancen aurenta da ya Adham. Murmushi mai ciwo Nanna ta yi ta ce, kuruci dangin hauka, ke ko giyar hauka na sha ai ba zan taɓa bari ba. Babu Zaitun, ba wata sauran alaƙa da jini na. Ko mutuwa zan yi sai na bar wa iyayenki wasiya da kar a kuskura a yi auren nan. Idan kuma ina numfashi to maganar ta wuce tamkar yadda ruwan kogi ke gudana. Rungume ta Mima ta yi ta ce, haka shine daidai kakata. Ni dai don Allah Nanna na kama ƙafa wurinki, idan za a zaɓa wa ya Adham mata sai ki zaɓa masa ni, don gaskiya na jima ina son shi. Dama ke gani da Arisha ne baki fitar mana da mazan ba. Shi kuma maye daman can shi ya ƙwallafa rai ga Zaitun, ita fa ba son shi take ba sosai don tana da samarinta. Makaranta sai kin ga yadda take tafawa da maza. Ita wai wayayya, shi yasa ni ko kula ta bana yi. Kan an yi ‘yar goron tular uwa nan wurin, inji Nanna tana kaiwa Mima dukan wasa. Ta ce, ai magana ta ƙare, za a haɗa ki da ja'iri, amma sai ki yi haƙuri da iko da baƙin rai. Inda ya tafi soja ina ganin rashin imanin da zai yi ba kaɗan ba ne. Haba Nanna, bana so fa, mijin nawa ne mara imani, a haka na gani nake so. Mima ta ce ta rufe fuska tana ƙyalƙyala dariya take, lallai ɗiyan ƙarshen zamani ba ku da kunya, in ji Nanna. Arham duk da ba wani sanin unguwan yayi ba, musamman na talakawa, don ba shiga yake ba, sannan ba su da wasu 'yan uwa ko abokan arziki a ciki, shi yasa da ƙyar da kwatance ya gano inda shagon su Alƙasim yake. Da sa'a kowa ya hango Alƙasim a shagon yana ɗinki. Fitowa ya cikin motar, ganin shi yana haifarwa Alƙasim da faɗuwar gaba. Keken ɗin shi ya tsayar yana ƙoƙarin tashi, don ko ba faɗa ba ya gane yayin Zaitun, kuma yana sani ba inda kowa ya zo shagon ba, wataƙil sai inda yake. Ƙoƙarin fitowa ya daga shagon, shi kuma Arham zai shiga. A ƙofa suka yi kicibis. Da ladabi Alƙasim ya miƙa wa Arham hannu yana gaida shi, sai dai ko kallo bai ishe shi ba bari ya bashi hannu. Kai ne Alƙasim ko? Arham ya tambaya fuskar shi a ɗaure. Kallon shi Alƙasim ya jikin shi a sanye ce, eh ni ne. Arham ya lura sauran 'yan shagon su suke kallo, shi yasa ya ciro madubin shi baki mai kyau daga aljihun shi ya manna a fuskar shi wanda ya zauna daram tare da fitowa dukkan kyawun shi. Ya ce, zo nan za mu yi magana, tare da komawa jikin motar sa yayi tsaye. Alƙasim ƙarasawa ya shi ya tsaya yana fuskantar shi tare da sunkuyar da kanshi. Ina son in maka tambaya uku, bana son ƙarya. Ka faɗa mini gaskiya don ba wasa ta kawo ni nan ba. To yaya, ina jin ka, kuma Allah ya sa na sani ya bani ikon amsa maka su, in ji Alƙasim. Tambaya farko a gurguje, wane ne kai Alƙasim? Numfashi ya sauke a wahalce domin abin ya bashi mamaki. Me yasa zai nemi sanin wane ne shi? Wata doguwar ajiyar zuciya yayi, bakin shi ya buɗe ya ce, sunana Alƙasim Alhassan Husaini, ni haifaffen nan Katsina ne. Na yi karatu daga firamare har matakin difloma. Daga nan na tsaya ina sana'ar ɗinki na maza da mata. Mahaifina mai gadin ma'aikatar gidan ruwa ne. Sai umma na Kubra mai awara da ɗan wake. Ina da yayyen uku mata sun yi aure, ni ke auta kuma namiji. A nan shagon mu yake ni da abokaina. Sai kuma gidanmu yana ƙofar ƙaura. Wannan ɗan takaitaccen tarihi na. Wani kallon sama da ƙasa Arham ya yi mishi yana mamakin me Zaitun ta gani ga Alƙasim ta so. Ɗan talakawa ma da shi. Ba laifi yana da kyau da ƙira irin ta maza. Sannan matashi ne mai jini a jika, wataƙila shi yasa take son shi. Jin shiru yayi yawa shi yasa Alƙasim ya ce, yaya, da fatan ka fahimta. Gyara tsayuwar shi tare da basarwa sannan ya ce, na ji, waye kai, me alaƙar ka da Zaitun? Daman ya san tatsuniyar gizo ba za ta wuce ƙoƙi ba. Wani abu ya ji ya tsikare shi. Kallon Arham yayi na wani lokaci kafin ya ɗauke idon shi. Ya ce, alaƙa ta da ƙanwarka alaƙa ce mai kyau. Tana sona, ni ma ina matuƙar son ta. Sannan dan ban da buri in ga na haɗa hancin Taro da kwabo don in aure ta. Dariya Arham ya ce, yanzu kai nan har kana da abin aurenta, me ka tara da har zaka auri 'yan Runsham? Wani tsautsayi ne ya kai ka tunanin da ka aikata kuskure da kasadar sai da rai kamar haka? Yaya, ai ita soyayya duka tsautsayi ce, duk masoyin gaske ba za ya taɓa kallonta a hakan ba. Ban da komai amma ina da Allah, shi zai dafa mana har in aure ta. Don haka ban da fargaba akan haka. Na yarda da irin son da nake mata, don so na gaskiya baya duba kuɗi, kyau, muni ko matsayi. Murmushi yayi tare da furzo iska ya ce, me ya taɓa shiga tsakaninka da Zaitun? Ban gane ba yaya, Alƙasim ya tambaya da mamaki, zuwa yanzu haƙurin shi ya kusa ƙarewa. Ina nufin kamar soyayya dai da kuke yi, wani abu bai taɓa shiga tsakaninku ba? A iya sani na dai ba da son raina komai ke faruwa ba, don ban taɓa kai hannuna ga jikin Zaitun ba da son raina. Sai dai ita tana yawan taɓa ni ko ta rungume ni ko ta yi mini kiss irin wai na wayewa da nuna soyayya da. Dakata, Arham ya ce a tsawace. Tuni idon shi ya ja kamar gauta. Hannun shi ya sa ya doki iska, sannan ya shafa kanshi ya nuna Alƙasim da yatsa. Ya ce, gobe ka tabbata 11 zuwa da rabi kana Runsham Estate. Idan ba haka ba za ka fuskanci gagarumin matsala wacce da za ta shafi duk danginka. Ka san na san komai dangane da kai, don haka zaɓi ya rage naka, ko zuwa ko kuma ƙin zuwa. Daga haka Arham ya juya ya fice a fusace ya shiga motar shi. Alƙasim kamar an dasa shi haka yayi tsaye yana mamaki, saboda kanshi ya kulle ya kasa fahimtar komai. Yayin Zaitun ya jinkirtar masa da tunani, duban wurin yake har sai da ya daina hango ƙuran motar Arham. Jiki ba ƙwari ya koma cikin shago, kanshi na sarawa, ga wani tsoro da fargaba ya ɗarsu a ran shi, kar da ya ɗauko ma kanshi dala ba gammo. Daman soyayya da ɗiyan masu kuɗi akwai haɗari. Wataƙila gidan su Zaitun sun gano abin da suke yi da Zaitun, asirin su ne zai tono. Hawaye ya gangaro mishi yana da na sanin abin da ya aikata a baya, wanda duk Zaitun ce sila, gashi yanzu rami na neman rubtawa da shi. Alƙasim, lafiya? Me ya haɗa ka da wannan mutum mai kama da soja? Me ya faɗa maka da ya sa ka zub da ƙwalla? Duk wannan tambayoyin a jere Kabiru ya jera mishi. Ajiyar zuciya yayi sai lokacin da hankalin shi ya dawo jikin shi, sannan ya ce, ba komai Kabiru. Ta yaya zaka ce ba komai bayan gashi na ga lambar motar shi an rubuta Rumsham? Kenan daga gidan su alewar zuciyarka yake Zaitun. Yayin Zaitun ne, ga alama suna so su raba mu ne Kabiru. Ni kuma mutuwa zan yi idan hakan ya faru, don ina mata so ka sani ba na wasa ba. Daman mun yi ma gudun haka Alƙasim. Soyayya da yaran manya ba komai a cikinta sai masifa. Bari wannan yarinya da bata da kamun kai, ga sakin jiki, ko ya zama take idan ta shigo shagon nan. Wayewarta da sakewa yayi yawa, haka za ta yi abin da take so. Sannan abin takaici, da iliminka da tarbiyyarka da hankalinka, amma ka biye wa son zuciya da iskancin yarinyar nan, wai da sunan ta waye, wace wayewa ce haka? Astaghfirullah, Allah na tuba. Wallahi na yi da na sanin abubuwan da muka aikata a baya Kabiru. Kuma duk da haka ina jin Zaitun ita ce cikar numfashina, ita ce bugun zuciyata, ita ce sanyin idaniyata, ba zan taɓa daina santa ba har abada. Allah ya yafe muku, ya yaye ma wahala, dan na ga watan nakasar ka ne ya tsaya, don dole ka rabu da ita saboda ba ajin ka bace. Ka nemi irin kaɗiyar Malam Shehu ka aura, in ba haka ba ka sha azaba, in ji Kabiru. Rara da kallon takaici Alƙasim ya yi ma Kabiru, sannan ya yi tsaki ya ce, ni zan wuce don na gane ɗan baƙin ciki kake. Saman can ba sona da ita kake ba. Daga nan ya fita daga shagon fu yana cika yana batsewa. Momi ce zaune a falon ita ɗaya ta zuba tagumi. A zahiri talabijin take kallo amma bata san me ake faɗi ba. Zaitun ce mamaye ga duk wani walwalarta. Hawaye ke gangarowa daga cikin idonta zuwa kan kyakkyawar fuskarta. Ta yi nisa sosai, shi yasa har ta shigo falon tana faman jera sallama bata san da shigowarta ba. Sanyin hannu da ta ji an dafa ta ya zaburar da ita, a ɗan firgice ta dube ta tare da ƙara ware ido waje, da ƙyar ta haɗa sunanta ta ce, Maimunatu, a rarrabe da mamaki. Bata fuska ta yi cike da damuwa ta ce, Hajiyar mu lafiya? Ko fafa duk ɗaukin nake ina so in ganki. Gashi na same ki a wani yanayi mai wuyar fassarawa. Gaskiya ban yi gani mai daɗi ba, in ji Maimunatu.
Hannun Momi ta kama tare da haɗewa da nata, ta zauna kusa da ita tana fuskantar ta. Ta ce, "Hajiyar mu, me ke faruwa? Arshak ne ko? Ki ci gaba da haƙuri, da sannan Allah zai karɓi addu'o'in mu, zai shiryu, amma ki rage saka abubuwan shi a rayuwarki." Na gode Maimunatu, yaushe kuka dawo? Wannan zuwan ba zata ka? Momi ta ce tana ajiyar zuciya tare da basar da zancen. To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.